Furcin kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City bayan lugude mai ban mamaki a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Pep Guardiola ya ce, "Na san ba a ƙaunata a wannan filin wasan na Santiago, amma koyaushe ina son zuwa Bernabeu. Mutane ba su yarda a nan Real Madrid cewa ina da girmamawa ba, girmamawa sosai ga ƙungiyar saboda na yi abubuwa da yawa masu kyau ga ƙwallon ƙafa a duniya," in ji Pep Guardiola. A nan kuma an bayyana cewa har kawo yanzu ɗan wasa Enzo Fernandez yana kan gaba a jerin burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG idan ƙungiyar Chelsea ta gaza samun gurbin shiga gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa. An bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Argentina zai iya tunanin barin ƙungiyar ta Blue. Duk da haka, ɗan wasa Enzo yana ƙarƙashin kwantiragi a Chelsea har zuwa Yunin shekarar 2032, kuma yana samun albashin euro miliyan 10 a kowace shekara a matsayin albashi, in ji jaridar L'Equipe. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ce kan gaba a fafutukar neman ɗaukar ɗan wasan tsakiya Sandro Tonali idan ɗan ƙasar Italiyan ya yanke shawarar ci gaba da zama a gasar Premier League. Ko da yake an bayyana cewa yana fifita komawa ƙasar Italiya, matsayinsa zai dogara ne akan ƙungiyar da za ta iya biyan sa albashin da yake buƙata. An bayyana ƙungiyar Juventus da ke fafutukar neman ɗaukarsa tana cikin matsalar kuɗi. Tonali yana son ya nuna kansa ga magoya bayan ƙasar Italiya a gasar Serie A, in ji ɗan jarida Di Marzio. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Alphonso Davies yana tunanin yin ritaya daga buga wasan ƙwallon ƙafa bayan ya sake jin rauni a wannan makon. Sai dai ƙungiyarsa ta Bayern Munich tana ba shi shawara sosai kuma tana ci gaba da neman ya ci gaba da kasancewa a ƙungiyar idan ɗan wasan ya zaɓi yin ritaya da wuri. An bayyana cewa ƙungiyar ta Jamus sun shirya bashi matsayi na musamman domin girmama dogon aikinsa da amincinsa ga kulab ɗin. Tsarin raunin ɗan wasan na ƙasar Canada ya kasance mai muni tun bayan nasarar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta samu a wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai akan PSG a shekarar 2020, wanda hakan ya sa yake tunanin yin ritaya. Yana da shekaru 24 a duniya kacal. An tabbatar da cewa dawowar ɗan wasa Cristiano Ronaldo zuwa Riyadh zai kasance ne bayan hutun wasannin ƙasa da ƙasa da za a yi. Ana sa ran ɗan ƙasar Portugal ɗin zai sake shiga atisayen ƙungiyar Al Nassr domin shirin fafata wasa da ƙungiyar Al Najma. Wasan wanda aka tsara za a yi shi a ranar 3 ga watan Afrilu.